Ga suna har sun iso ai. Wato kana sane shine ka shiga gwabza neman takara da ni, ko ba ka ba? Kuma duk da cewar yana ganin kanshi a gaban mai girma Damu a Durga Mahal, ban ga tsoro a idanunsa ba. Me gadararsa? Na yi mishi alkawarin cewa zan shiga tsakaninsa da ku. In ne alkawari, ba matakin da bana zuwa domin cikawa. Balle ma zuwa Rayalasima da wannan tsohuwar fada ta Durga Mahal ba wani abu bane. Na ji wai anan kake sheke waɗanda suka kalubalance ka, ko ba haka ba? Shekara da shekaru kana ta abu ɗaya baka gajiya? Kai mutum ne ko dabba? Zai kara takara da ɗanka a zaɓe mai zuwa, kuma zai ci zaɓe. Ba ma kai ga kawo shi ga Durga Mahal da sheƙe shi ba. Ko zungurin shi wani daga cikin mutanen ka yayi, ko kawai ya soma rashin lafiyar da ba a gane kan shi ba? Ban san shekaru nawa aka yi rabon da a kafce a wannan gidan na Durga Mahal ba. Amma zan yi muku wani hamshakin kafce da kai da mutanen ka wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Kwatsam na taho nan ba tare da sanar da kowa ba. Ina da ayyuka. Zan tafi. Kawai dan kai babban minista ne shi yasa zaka bar nan wajen a raye. Me? Dan kawai ka tsinci kala adami ne ka zama babban minista shi yasa waɗannan suke bayan ka. Shi yasa zaka bar Rayalasima a raye a hakan ma bayan ka zo wajena, ka gane? Ku jami'ai, tun kafin mutane nasu sauya ra'ayi, ku ɗau mai gidanku ku yi waje da shi daga nan. Muktar, ina buƙatar wani ƙarin alfarmar.
Yalla bai.
Ina so ne kai tsaye na ji da Damu tare da 'yan barandarsa. Za ku iya bani minti 10?
Wace magana kake, yallaɓai? Me yana buƙatar faɗa da su? Ya kamata mu je, yallaɓai.
Kun ji mai basira. Dama ya san ba za ku yadda ba, shi yasa ya tambaye ku. Jami'ai, mintuna 10 kacal. Idan ba zan iya kare kaina daga waɗannan mutane ba, ta ya zan iya kare wannan jiha? Muktar.
Yallaɓai.
In dai zan bar nan wajen, kamata yana bari da jin ƙwarin gwiwa cewa na su burbuɗe su yadda ya kamata.
Yallaɓai, ko da ƙoƙarin taɓa ka wani yayi, da gubi sun yawa mun harbe shi.
Zan yi fata-fata da su ba tare da ma sun taɓa ni ba. Hakan yayi? Idan har kai jan wuya ne, to me ma na tambayar su iye? Kawai ba tare da ɓata lokaci wajen wani tunani ba, an tayowa za ka yi.
Yallaɓai, kawai saboda kai za mu yi kasada da ayyukanmu mu bari kai aikata hakan. Amma wani abu yana samun ka, ba za mu yi wata wata ba, za mu buɗe wuta, yallaɓai.
Ba zan ma ba ku wannan damar ba, Muktar. Na yi alkawari. Daga yanzu zuwa mintuna 10 ni ba babban minista ba ne. Ya rage ga naku yadda kuke so a soma. Ba abin dariya ba ne wannan. Ba ka ga ya kamata ka sake tunani a kai? Ni da na baka fili kuma sai ka dawo min da kalamai damu?
Kyakkyawan mafari, yallaɓai.
Jami'ai, wannan bai shiga lissafin cewa ya ɗora hannunsa a jikina ba.
Na ga wannan, yallaɓai.
Yadda ka san adda shi ta riƙe 'yar wata adda.
Kana ga abin da ya faru kuma sai ka afka. Yallaɓai, da Allah ku tafi da yallaɓai. Ba za mu sake shiga sabgasa ba, za mu tsaya a yi zaɓe yadda ya kamata. Shugabanni da yawa suna wa mutane barazana kuma suna kai labari a waɗannan yankuna. Zan je kowane ƙauye da gidajen kallon su. Na fahimtar da su cewa ire-iren ka ba za su iya da ni ba damu. Amma a matsayinka na babba, kai ya kamata kai musu bayani akan aron gamar ka da ni. An gama, yallaɓai. Hakan bai wadatar ba, damu. Na rantse da sunan Ubangiji, zan yi musu bayani yadda za su fahimta. Shikenan Muktar, mu je.
To yallaɓai.